Mu musulmi ne, ba mu da gata a Najeriya. Sun yi shiru duk abin da aka yi. Kuma wannan gwamnatin ta ƙarya, ta Muslim Muslim ɗin ƙarya, don mun waye gari mun gane ƙarya ce. A'a, gwamnati ce ta Kiristoci, wallahi wallahi gwamnati ce ta Kiristoci, su ne 'yan gatanta. Sannan mu yawaita addu'a, Allah ya ba mu kariya. Kuna ji a wannan satin America ta ba da kuɗi tare da gwamnatin Najeriya don a taimaka wa Kiristoci asibitocinsu. Su kaɗai America ta kawo musu agaji da tallafi, kuma gwamnatin Najeriya ta karɓa hannu biyu, ta gode ma ta ce, amma Kiristoci kawai aka kawo. Mun ji abin da ya faru a rigingimu da ake Filato da Benue, jihohin Filato da Benue. Matar wannan shugaban ƙasar ta ba da kuɗi biliyan biliyan ga waɗanda abin ya shafa, a rarraba musu a yankuna na Taraba, Benue, Filato, wane ne inda ake da gingimu. Da Allah tambaya da nake yanzu, rigimar da ake a Zamfara da ainihin ɓangarorin Sokoto da makamantan wannan ariyar ba ta ninninka wanda ake a Filato da Benue da Taraba ba, ninkin ba ninkin? To amma su me yasa ba a kai musu tallafi ba? Saboda ai musulmi ne, su ba 'yan gata ba ne. Su waɗancan Kiristoci su ne 'yan gata. Kuma abin ƙarin takaici shine cewa wannan ƙasar duk mun gamsu da mu da waɗanda yake ba musulmi cewa musulmi sun fi yawa a Najeriya. In za a duba kidaya ta Allah da Annabi, musulmi sun fi yawa. Amma yau musulmi su ne koma baya, su ne kaskantattu. Ko musulmin muna da wakilai, amma matsorata ne, saboda za a na visa zuwa America. Ko dake alhamdulillah amma hana din, amma hana din. Ban san ko har da su ko ban da su ba, amma kun ji America ta hana visa ga 'yan Najeriya. Maraba, alhamdulillah. Ba sa so hana su visa, saboda haka ba za su iya magana ba. Kuma suna tsoro cewa ana iya targeting ɗinsu, tunda ai suna da burace-burace na siyasa. Sun yi shiru duk abin da aka yi. Kuma wannan gwamnatin ta ƙarya, ta Muslim Muslim ɗin ƙarya, don mun waye gari mun gane ƙarya ce. A'a, gwamnati ce ta Kiristoci, wallahi wallahi gwamnati ce ta Kiristoci, su ne 'yan gatanta. Sannan mun waye gari yau an kai hari jihar Sokoto. Minista na ainihin foreign affairs ya fito ya yi hira a talabijin, sannan ya bayyana cewa ai mu muka ba da intelligence inda ma za a kai harin, sai da muka yi magana da ainihin abin nan ɗin ministan America muka faɗi inda za a kai hari. To amma Allah sarki, sai aka yi ta bayanin cewa inda aka yi harin, garin Jabo a Sokoto, ba garin 'yan ta'adda ba ne, ba yi da alaka da irin wa'annan, hatta irin wa'annan 'yan me ake cewa bandits ɗin, ba wajen su ba ne. A'a, ga guraben da ake da 'yan ta'adda, ba a kai wajen ba. Me yasa kuka zaɓi nan kuka bayar? Mu muna mun kasa gane hikimar. A'a, ai ba wani abu ba ne. Mu musulmi ne, ba mu da gata a Najeriya. Muna da wakilai ko ba mu da su? Muna da su, amma matsorata ne, ba sa iya magana, saboda in sun duk wanda yi magana za a yi targeting din shi, siyasa shi za ta ɓaci. Saboda haka musulmi ba ku da gata a Najeriya, ku san wannan. Ku za ku tsaya ku nema wa kanku gata. Na farko dai ku riko da addinin nan da gaske, domin in kun yi haka Allah zai ba ku kwarjini. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah ke da izza, manzo ke da izza, mu'mine ke da izza. Wa ke ba da izza? Qul lillahi al'izzatu jami'an. Allah zai ba ku izza, amma da sharadi sai kun koma ga Allah din, kun ce Allah gare ka muka zo, kuka yi dogara ga Allah kuka tsaya, to wallahi Allah zai ba ku izza. Ɗaya kenan. Na biyu, ku so junanku.